To a nan lokacin wayanda ba sa son sai suka fi yawa ne ina ga. To suka san da yadda za a yi abin da ya gaskiya a wannan lokacin bai yi ba. Program ɗin bai yi ba a wannan lokacin, so ya ja mana asara sosai, kuma abu ne da ba zan taɓa iya irin manta shi ba. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abba Hussein, amma an fi sani na da Don Carlos. An haife ni a cikin garin Potiskum, na yi primary school ɗina a Sabon Gari Primary School. Na zo na yi secondary school ɗina a Government Day Senior Secondary School. Sannan na zo na yi NCE na a Federal College of Education and Technical College na Potiskum nan gida. To wannan dai kusan takaitaccen bayani a kaina kenan. To, yadda aka yi na tsinci kaina a cikin masana'antar shirya fim da kuma waƙa ya samo asali ne da dama ni tun can irin ina da son abun, ka gane, ina son abun. Nakan iya zuwa studio ma, tun studio ban ma san kowa ba, kowa bai san ni ba. Kawai nakan iya zuwa a bakin ƙofa ma, ba ma iya shigowa ciki, da ni da wasu abokaina kenan. Mukan iya zuwa yawo haka, mu ta rubuce-rubuce, mu ta bibiye-bibiye dai layin waƙa da kuma harkar fim. To tun da jimawa dai gaskiya na tashi ina son hakan. So ka san abin da kake so, yau da gobe dai har ka mai da hankali a kan shi, to wataran insha Allahu za ka ga ka tsinci kanka a cikin wannan abun. To kusan dai shine gaskiya. Fim. Eh, saboda na fi son fim akan waƙa. Ba na iya cewa ga adadinsu ba gaskiya, saboda mun yi aiki da yawa. Gaskiya kar a ce na yi son kai. Fim nawa na kamfani na, na Don Carlos Movietone, Sirrin Zuciya. Gaskiya role ɗin Sirrin Zuciya ya fi burge ni. Dalilin da ya sa role ɗin Sirrin Zuciya ya fi burge ni, role ne na wani mutum wadda matashi ne shi, kuma irin mai son barkwanci, mai ɗan son soyayya, kuma irin rayuwar makaranta. To dama normally ni rayuwar irin wannan rayuwar na makaranta yana burge ni, kuma sai aka bani wannan role ɗin. To gaskiya shine dalilin sa role ɗin yake burge ni. Ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa ba dai gaskiya shine akwai wani lokaci da muka, da ni da wasu abokaina muka haɗa kuɗi, musamman muka haɗa kuɗi don muna so mu gabatar da wani show na sallah, za mu kawo Adamu Zango in that time. So muka haɗa kuɗinmu sosai da ni da abokaina da yawa, muka kawo Adamu Zango. Adamu Zango ya shigo cikin garin nan da niyyar za mu yi wannan program ɗin. Dai aka zo aka ɗan irin, ka san dai mutanenmu dama, dole dama za ka samu wani bai so, wani kuma yana so. To a nan lokacin wayanda ba sa son sai suka fi yawa ne ina ga. To suka san dai yadda za a yi abin da ya gaskiya a wannan lokacin bai yi ba. Program ɗin bai yi ba a wannan lokacin, so ya ja mana asara sosai, kuma abu ne da ba zan taɓa iya irin manta shi ba. Ba fa wai ba zan taɓa yafewa ba, a'a, manta shi hakan nan gaskiya ba zan iya, zai wuya a ce na manta. Ƙalubale ta wannan kenan, amma ƙalubale suna nan, barazana da rayuwa duk an yi muna facing, amma dai wannan dai ta wannan layin irin ka gane ai shi ya ɗan fi wannan ɗina. Nike darakta. Gaskiya dai burina a ce mu ma mun kawo ci gaban nan, kamar yadda sauran other states ɗin suke a cikin wannan harkar media, za ka ga duk su ci gaba da mu. To gaskiya burina a ce yau, ko da a ce ba ta fanni na ba ne, a ce dai wannan ci gaban mu ma ta iso mana. Amma burina kuma a ce ni ɗin, a ce ni na kawo wannan, gaskiya wannan burin ina nan da shi a raina, kuma da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ina fatan kuma Allah ya bani wannan damar cika wannan buri. Fatan da nake da shi Ina fatan Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarinmu, ya taimake mu a duk abubuwan da muka sa gaba, kuma Allah ya ba mu sa'an duk wani abun da za mu yi shi da kuma abin da muke ƙoƙarin sawa a rai. Misali, kamar yadda muna nan da shirye-shirye da dama, muna fatan dai Allah ya ba mu sa'a mu ma yau a ce za mu yi abu kuma duniya ta karɓa kamar yadda sauran wannan suke. Muna wannan fatan gaskiya.
Masha Allah, muna godiya.
Yawa, masha Allah.